أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa ya nuna muna wannan dare na ranar Laraba, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Oktobar, miladiya na 2020. Muka haɗe a zama na uku mai taken Taqyidul Mawqif fi isbat anna shaykhayn wa Aisha wa Hafsa hum alladhina qatalu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Taken wannan karatu shine ƙarfafa matsayi a cikin tabbatar da lalle Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su ne suka kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan da muka buɗe wannan karatu da kawo dalilai akan ana iya yin kisan gilla ga annabawan Allah, kana muka zo da jawabi a jiya na mahawalolin da aka yi domin a kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu ambaci mahawaloli kwara ɗai-ɗai har kusan kwara takwas. A yau za mu yi magana akan wata muhawala wadda wannan muhawalan ta yi fashal ta kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ni wa taken muhawalatu igtiyali Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa alihi fil Aqaba bi tahqiq Abi Bakr wa Umar. Ƙoƙarin kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi a Aqaba a ƙarƙashin tsari na Abubakar da Umar da sauran munafukai waɗanda suka dafa baya akan wannan mummunan nufi na halakar da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisa da yawa-yawa maluma na kowane ɓangare na sunna da maluma na shi'a ki rubutu akan wannan waƙi'a ta yunƙurin kuɗo manzon Allah sallallahu wa alihi daga kan Aqaba, wanda wannan ya faru ne a bisa hanyar dawowar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi daga dawowansa daga Tabuka.
A wannan lokaci aka kitsa wannan kutun gwila ta kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da manzon Allah ya zo a wannan dutsen, dutse ne wanda a samansa akwai hanya sirariya, kuma ƙasansa akwai hanya faffaɗa. Sai annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ba da zaɓi, ya ce waɗanda suke son su bi ƙasa daman su ne su bi, shi zai ɗauki wannan hanyar ta sama. Waɗannan mugayen mutane sun samu salka na sun yi sarka na fatan jaki, suka cika wannan sarkan da tsakonkwani ƙanƙani, suka yi yunƙurin su jefo wannan sarka a gaban taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan taguwar ta firgita za ta sai ya zama ta faɗo da annabi rahama a cikin wani babban kwazazzarin rami wanda wasu marubuta suka ce ya kai kimanin zurfin goron mashi 1000. Haka shedan ya nuna musu, kuma suka shirya tsaf domin su zartar da wannan mummunan nufin nasu. Almajiri Ibn Taymiyyah, Ibn Kathir ad-Dimashqi, a littafinsa mai suna Al-Bidaya wa Nihaya, juz'i na 3, shafin takarda na 15, a ɗab'a na Darul ɗab'a ɗin Darul Fikr, ya zo da wannan bayani ne da taken muhawalatun ba'isatun min al-munafiqina li fatati bi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya kirayi wannan hadisa da muhawala wada bata yi nasara ba daga wani gungun munafukai suka yi muhawalan su yi fata su keta alfarman manzon Allah su kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Kathir ad-Dimashqi yake cewa Ibn Ruqay'a ya ce daga Abi al-Aswad daga Urwa dan Zubairu ya ce lama qabala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dawo min Tabuka daga Tabuka a bisa hanyarsa zuwa Madina, hammat munafiqin bil fatah bihi, wata jama'a ta munafukai, wani gungun munafukai sun yi yunkuri su yi fata ga manzan Allah sallallahu alaihi min ra'as al-aqba, daga saman dutse, fi tariqi, a cikin wannan hanyar sa na dawowa. Fa akhbara bi khabarihim, sai manzan Allah ya fa amara nasa, ya umarci mutane da su tafi min alwadi, daga wannan rafi, wa ta'ala huwa al-aqba, shi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya hau wannan karaman hanya matsatsiya da saman dutse. Wa ikan waɗannan gungun munafukan suka bi annabin sallallahu alaihi wa sallam, wa qad talassamu, kowannen su yayi amawali Idonsa kawai ake gani. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ammar bin Yasir, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali ya umurci Ammar bin Yasir wa Huzaifa bin Yaman, da Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhuma, da ya umurce su an ya ma'ahu, su tafi tare da shi. Ammaru akhir bi zamanin naqa, Ammar yake riƙe da akalan raƙuman manzan, taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wa Huzaifa radiyallahu anhu yasuquha. Huzaifa bin Yaman yana koro taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suna halin tafiya a wannan yanayi, istami'u bil qaumi qad ghashawhum, sai suka ji mutane sun rufe su. Sai manzon Allah ya fusata. Wa absara Huzaifa ghadbahu, Huzaifa ya ga fushin manzon Allah, sai ya koma zuwa gare sa yana riƙe da garkuwa, ya fuskanci fuskokinsu da taguwin da suke a kai. Lokacin suka Huzaifa suka zaci cewa al'amarinsu wanda suka sa a ransu ya bayyana, sai suka yi gaggawa suka cuɗanya da mutane. Huzaifa ya tafi har ya juya har ya riski manzana ta sama wa alihi, ya umurce su, ma'ana manzan Allah umurci Ammar bin Yasir radiyallahu anhu da Huzaifa akan su gaggawa hatta qata'u al-aqba, har suka yanke wannan hanya ɗin ta saman dutse. Wa waqafu yanzuruna an-nasa, suka tsaya suna duban mutane. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ga Huzaifa, hal arabta haula'i al-qawm? Huzaifa, ka san wayancan mutane? Yace ma arabtu illa rawahihim fi zulmati al-layl. Huzaifa ce a ban san su ba illa kawai taguwan nan su ne gane a cikin duhun dare lokacin da dare ya rufe su. Sai ya ce allamkuma ma kana min sha'ani haula'i baka, wa'annan ma'ayan kun san menene sha'anin su, me suka zo su yi, kun sani? Qala la. Amma radiyallahu anhu da Huzaifa radiyallahu anhu suka ce manzo Allah ba mu sani ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari bima kanu tamali'u alai, na abin da suka haɗu suka kitsa na za su kashe annabin rahama. Wasammahum lahuma, kuma annabin rahama ya ambata ma Ammar bin Yasir da Huzaifa bin Yaman ridwanullahi alaihima, annabi ya labarta musu labarin wayannan mutane. Wastakma'uma zalik, manzon Allah ya nemi su rufe wannan magana. Fa qala, sai suka ce ya Rasulullah, Allah, afala ta'muru bi qatlihi, aka ce so. Fa qala, sai annabi rahama yake cewa akra'u an yatahaddatha an-nasu, ina kyaman mutane su dinga cewa anna Muhammadan, lalle Muhammad sallallahu alaihi wa alihi yaqtulu ashabahu, yana kashe sahabbansa. Waɗannan munafukan duk da cewa sun yi muhawala ya isa, sun nufi babban al'amari wanda har Allah ya saukar da aya a kansa, su ne wanda Allah ke magana a harshen suke cewa wa hammu bima lam yanalu, sun yi mantu su aikata abin da ba za su iya samu ba, lokaci bai yi ba. Sai manzo, amma annabi bai ce ba sahabbansa ba ne, sai ce yana jin yana kyamar mutane su ce man Muhammad yana kashe sahabbansa sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ibn Kathir sai ya ce Ibn Ishaq ya ambaci wannan kissa, sai dai lalle ya ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi kadai da Annabi sallallahu alaihi wasallam lama bi asma'ihim Huzaifa bin Yaman. A taƙaice Annabi ya sanar da Huzaifa bin Yaman wahada shi kadai, ba da Ammar ba, shi kadai Annabi ya sanar. Sai ce wa hadha huwa ashba, wannan shi fi zamowa kama da daidai. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. To haka Ibn Kasir ya koro wannan labari a littafin sa Al-Bidaya wa Nihaya, juz'i na 3, shafin takarda na 615 zuwa 616, a abuwa har zuwa 618. Ba zai yi ba mu karanta duk abin da ya fisgo da shiya, amma za mu yi magana akan ta'aliƙin da ya yi na ra'ayinsa akan bayan da ya kawo wannan ruwaya ne. Sai Ibn Kathir ta qultu nace wa qad kanu 14 rajulan, sun kasance mazaje ne su 14. Wa qila kanu 12 rajulan, ya ce a'a an ce su 12 ne. Wa zakar Ibn Ishaq ya ambata lalle manzon sama wa alihi ya aika Huzaifa dan Yamani zuwa gare su, ya tara su. Manzon Allah ya ba su labari ga abin da suka kulla na al'amarin su, na abin da suka hada baki su aiwatar wa manzon Allah. Yace sai Ibn Ishaq ya koro sunayen su, ya ce a cikin su ne Allah subhanahu wataala ya saukar da wa ammu bi malam yanadu, sun nufi, ma'ana sun nufa ga manzon Allah abin da ba su samu ba, ba su yi nasara ba. Wannan mu'awala sun yi fadar, ba su iya nasara ba akan mummunan nufin da suka yi na su halakar da Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya tashi zuwa da wani ruwaya daban wanda ya zo daga Baihaqi ta hanyar Muhammad bin Maslama, daga baban Ishaq an A'amash, daga Amr bin Murra, daga Abi al-Bakhtari, daga Huzaifa ɗan Yamani, inda Huzaifa yake ba da labari cewa shi yake riƙe da akalar raƙumar taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yace aqudu bihi wal Ammar yasuqu nafa, ni ke da Ammar ke korowa. Yake har inda muka zo ga wannan akba, wannan hanya ta saman dutse, ya ce iza bi ithna ashar rajulan, sai ga mutane 12 qad itaraduhu fiha, sun gitta wa manzon Allah akan wannan matsatsa hanya. A wannan lokaci ne manzon Allah ya tsawa, suka juya gudane. Sai manzon Allah ya ce wa Ammar, ka ya ce maka Huzaifa, ka gane mutanen? Yace ya manzon Allah, sun yi amawali, idanunsu kawai a waje. Yace amma na gane taguwar wane da wane. Sai Annabi ya ce haula'i munafiquna ila yawm al-qiyamah, waɗannan mutane munafiqai ne har zuwa ranar kiyama. Za mu zaƙalo sunayen waɗannan mutane da ina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suke wa hal tadruna ma aradu, yalla ka san me suka yi nufi? Muka ce a'a. Yace sun so an yazhamu Rasulullah, sun so su mata manzala ta girma wa alihi fil aqba, a cikin wannan matsatsan hanya ta saman dutse, fa yalquhu minha, su jefo da manzon Allah daga wannan hanya. Muka ce ya manzon Allah, ba za ka iza ba a ashair ɗinsu, a danginsu, har duk a tara maka mutanen kowa ya kawo kan ɗan uwan shi. Sai Annabi ya ce akrahu an yatahaddathu arab, ina kyaman Larabawa su dinga labartawa su ce baina a tsakanin wannan waƙi'an anna Muhammadan qatala li qaumihi, a tsakiyar Larabawa a dinga labarta Muhammad mutanensa.
Hatta idza azharahu Allah bihi aqbala alaihim yaqtuluhum. Sai ارمهم اللهم ارمهم بالدبيلة. قلنا يا رسول الله وما الدبيلة؟ النبي هي شهاب من نار تقطع على النيات لقلب أحدهم فيخلق. Bayan da manzon Allah ya faɗa musu illan da yasa ba zai kashe su ba, ba kuma zai sa a sha'ir ɗin su kamo su ba dan a musu hukunci a kashe su. Su fahimci haka, amma annabi rahmati yana kyamar a ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kashe mutanensa. Wannan yasa ba zai sa a kama su ba a kashe su. Amma kar mu manta annabin Allah ya ce wa'annan munafukai ne har ya zuwa ranar kiyama. Kuma ya ayyana wani illa, wani cuta da ake kira dubaila, wani maruru da ke fasa ciki. Yadda wa'annan munafukan haka waɗansu su tarihi ya tabbatar da cewa wannan rashin lafiyar shi ya zan sanadin su, wanda dalili ne akan suna cikin waɗannan mutane da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ruwaya daga cikin abunda kaɗan daga cikin abinda ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya. Akwai ruwayan da ya zo ya jirgi na 3 73 da al-Baihaqi juz'i na 5 shafin takarda na 257. A wannan labarin, a wannan lokacin kamar yadda Ibn Kasir ya ruwaita, ya zo da ya shigo da shi haka lokacin da manzara sallallahu alaihi ya dawo daga Tabuka zuwa Madina, a hanyarsa an samu wasu daga sahabbansa sun haɗa baki akan su kashe annabin rahama sallallahu alaihi su je shi daga Aqba. Wannan hadisa ta faru lokacin da manzon Allah ya biyo wannan hanya da aka zo a daidai wannan wurin, sai ya ce ma mutanensa, man sha'a minkum an ya'khudha batan alwad, wanda yake so daga cikin ku ya riki ƙasan rafin ya tafiya, wasu su bi a ƙasa, fa innahu awsa lakum, domin ya fi yalwa gare ku. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa alayhi, sai manzon Allah ya riki al-aqba, wannan hanyar matsatsa ta saman dutse. Mutane suka sauka a ƙasa, sai mutanen nan da suke nufin makida ga manzon Allah, ista'iddu, fi tattale wa talasamu, suka yi amawali, idon su ya ke gani. Wa amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Huzaifa, sai manzon Allah ya umarci Huzaifa bin Yaman ɗan Yaman da Ammar ɗan Yasir su tafi tare da shiya. Ya umarci Ammar ya riki akalan taguwan, Huzaifa ya koro. Suna wannan hali sai ga motsin mutane a manzala sallallahu wa alihi ya buƙata har Huzaifa ya ga wannan fushin ga tare da manzala sallallahu wa alihi. Wannan waya tana nuna muna ta yi muwafaka da ruwayar da muka karanta a baya a cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir. Idan wannan yana nuna muna wannan cikin murmura da yawa daga cikin malumma sun ruwaice ta. Da wannan muhawalan irin Bihar al-Anwar ta zo a cikin Al-Burhan, ta zo bayanin ta ya zo a Tafsirul Qurtubi, bayanin ta ya zo a cikin Al-Bidaya wa Nihaya, bayanin ta ya zo a cikin Magazi na Waqidi, bayanin ta ya zo a cikin Durrul Mansur, Bayanin ta har yau Ibn Kasir ya dubo da shi a cikin tafsirinsa. Haka Fakhrul Razi ya zo da wannan labarin a tafsirinsa. Alusi a tafsirinsa Ruhul Ma'ani ya zo da wannan labarin. Jawami'ul Jami' ya zo da wannan labari. Haka ya zo a cikin Majma'ul Bayan, bayani ya zo a cikin At-Tibyan. Haka ne Al-Mizan fi tafsir Al-Qur'an ya zo da wannan labari. Haka ya zo a cikin As-Siraj Al-Munir. Haka labarin ya zo a cikin Tarihul Ghani. Ya sake zuwa a Nuru Saklain, ya zo a cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim, ya zo a cikin Sira Al-Halabiyya, ya zo a cikin Sira Al-Dukhlan, ya zo a Musnad Ahmad bin Hanbal. Yaqubi ya zo da wannan labari, ya zo a cikin Tanbihul Ashraf, ya zo a cikin As-Sirat al-Mustaqim. Mai Al-Munar yayi wannan labari, Tabari ya zo da wannan labari, haka a cikin Al-Kamil na Ibn Asir ya zo da wannan labari. Wannan gama garin malamai na ɗa'ifa guda biyu dukkaninsu sun ambaci wannan waƙi'an, sun ambaci wannan hadisa ɗin. Wannan hadisa, kamar yadda muka ji cewa Ibn Kasir ya fara muhawala na ya zana ko ya ambata sunayen waɗannan munafukan, amma saɓani da ke da kwai ya tattara ne akan cewa waɗanda suka yi wannan kitsa, wannan sharri ko makida, a wani faɗa su 12 ne. Wannan ya zo a cikin Majma'ul Bayan da Ibn Mansur, sun tafi akan mutum 12 ne. Wasu ce a'a, su 13 ne. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Waƙidi a littafinsa Al-Maghazi. Wasu ce a'a, mutanen su 14 ne. Wannan shine abin da ra'ayin da ya zo a cikin Asira Al-Khalidiyya na Dukhlan, ya tafi akan mutanen 14 ne. Wasu ce a mutum 15 ne. Wannan ra'ayi har yau ya koma zuwa cikin Magazi na Waƙidi da Al-Bidaya wa Nihaya da Majma'ul Bayan da Kashshaf na Zamakhshari, sun tattauna cewa mutanen su 15 ne. Idan akwai saɓani wanda adadin su bai kasa daga 12 ba, sannan adadin su bai wuce 15 ba a cikin saɓani. Ne Abdul Mansur da kuma a cikin da abin da ya zo a cikin Al-Munar, tafsir Al-Munar, suka ce ila laysa fihim qurashiyyun wa kulluhum min al-ansar. Suka ce an ce wai babu ba Quraishi ko guda a cikin su, duk ansar. Ka san wannan wata bakar siyasa ce. Abdullahi bin Ubay, ya jama'a, da kuka ga ya shahara, duk da aka yi magana ana Abdullahi bin Ubay kamar shi ne munafiki ba da su Abubakar ba. Sirri su munafukai ne na ansar, su ne suka shahara a hannun musulmin duniya, ko a Makka gaba ɗaya duniyar Wahabiyawa ba abin da za a yi. Ba su samu gata ba su ba Quraysh da suka riƙa madaban iko, suna su munafuci an danne shi. Yana magana munafuci ba ka ma kawo magana Abubakar, alhali shi ka haka ne shugaban ne. Wai nan wai yana maganan babban munafiki. Amma da yake wayancan suna cikin ansar, sai zama cewa su suka shahara, su ake faɗa. Saboda haka a cikin kalmodan da aka yi Sai aka ce gaba ɗaya waɗannan munafukan da suke muhawalan kashe Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi, wai duk babu baƙureshi ko guda a ciki, gaba ɗayan su ansar ne. Su ne ya mai suna ita gijirce mai daɗin hawa, ba su dafa madafan iko ba, suka yi amfani da malaman fada, ba su samu da ɗan da yake suka musu propaganda ba, saboda ake su ake yaɓa ba. Amma da inayan Allah za mu gano shin Quraishu ne ko Ansaru. An dinga rufa-rufa da adadin waɗannan mutane, an dinga rufa-rufa da sunayen waɗannan munafukai ne. A ruwayan da ya zo daga Abi Jabir Muhammad bin Ali al-Baqir alayhi salam, yana samaniyata minhum min Quraish. Waɗannan maharan, waɗannan munafukan Allah, takwas daga cikin su suna daga cikin Quraishawa ne, wa arba'atu min al-arab, amma mutane huɗu daga cikin 12 daga sauran a cikin kabilun Larabawa ne, kamar abin da zuwa cikin Jam'u Jawami da Majma'ul Bayan da Al-Burhan da At-Tibyan da Kanzu Daqa'iq da Siratul Mustaqim da Ruhul Ma'ani. Wannan shine abin da Ja'far bin Muhammad Ali Baqir alayhi salam ya faɗa. A wani faɗa a'a, mutum shida ko mutum bakwai su ne daga Qurayshawa, saura daga sauran gama garin jama'a ne. Wannan shine abin da Shehu Rafida Al'allama Al-Majlisi Ridwanullahi alaihi ya faɗa a cikin Bihar, mujalladi na 21, a shafin takarda na 233 da 448. Kuma malaman ruwaya na hadisi, malaman tarihi sun ambata cewa wannan waƙi'an ba da ranta abu ba. Waƙi'an ta faru ne da dare. Dare da Huzaifa da Ammar suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ɗayansu yana kora taguwar manzon Allah, ɗayan yana ja. A wannan lokaci ne dandazon waɗannan munafukan suka hari annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan su halakar da shi akan wannan dutse ne. Ruba-ruba wanda aka dinga yi akan sunayensu dalili ne akan cewa mutanen nan an san su. Huzaifa ya fallasa su, dala'i da ƙara'i sun nuna suwaye su, amma al'umman nan an gina ta akan ƙaunan wayannan mutane, bal an gabatar da su a matsayin mubashirina bil janna, da aka wa bushara al mubashiruna bil janna, haka gabatar da su ga al'umma. Da nuku-nuku da soje akan sunayen wayannan mutane. Ibn Qayyim a littafin Zadul Ma'ad da Suyuti a cikin Durrul Mansur suka ce wayannan mutane innahum Abdullah bin Ubay wa Sa'ad bin Abi Sarah wa Abu al-Khadir al-Arabi Amir wa Jallat bin Suwayd bin Sami wa Madana bin Haritha wa Maliha at-Tamimi wa Am'ad bin Azra wa Abdullah bin Uyaynah wa Urwa bin Rabi' wa Husayn bin Namir. Haka Ibn Qayyim da Suyuti suka yi nasu, suka faɗi irin waɗannan mutane cewa su ne waɗanda suka yi muhawalan kashe Annabi Rahama Alaihi. Amma daga cikin sunayen da Ibn Qayyim ya kirgo waɗannan mutanen yake suna daga cikin waɗanda nake da suna suna daga cikin waɗanda ke muhawala ta Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi. Kuma mun sani a can mun karanta inda Ibn Kasir yake cewa faɗan Huzaifa ɗaya ya kansu shine abin da ke zamowa daidai. Suka ce an kasance ba a gane su, dan wannan ne kana Umar la yusalli ala ahadin. Umar bin Khattab bai yin sallah akan wani sahabi in ya mutu illa an yusalli alaihi Huzaifa, sai in Huzaifa ya yi wannan sahabin sallah, ya zo wajen sallarsa. In Huzaifa bai zo ba, to wannan dalili ne akan wannan yana daga cikin ɗaya waɗanda suka yi mu'awalan kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sai zama mai iya wanda ake gane cewa wannan sahabi yana daga wanda suke mu'awalan kashe Annabi Rahama, ma'auni shine in ya mutu Huzaifa ya mai sallah ko bai mai ba. To a ɗaya adadi ko yaushe sai Umar yana tambayan Huzaifa, ya Huzaifa, shi mutanen nan da ake magana da annabi yake munafukai ne wanda suka kashe manzon Allah ina ciki? Sai Huzaifa ya ce bayan ka bani tsarkake wani. Huduran da ke da kwai akan wannan shine Umar dan ta'adda ne. Idan Huzaifa ya kuskura ya furta mai cewa eh kana ciki, wallahi tashi ta gare. A Bilal bin Rabah ridwanullahi alaihi da ya gittawa Umar ba ta ƙarƙashin ƙasa je sa aka kashe mai ba. Wannan yasa saboda aibarsa da dirransa da keta alfarman muminansa, Huzaifa ya kame baki daga Umar. Amma abin tambaya a nan, aka saka wani kwamiti ya tantance su waye ɗan kwalli. A wai da na ga shugaban kwamiti zai ce wai kai ranka ya daɗe kana ga ina cikin ƴan kwalli. Akwai abin tambaya, idan ni ɗan kwalli ne ai ni na san ba kwalli ne nake. Billahi alaikum, idan Umar baya daga cikin me damuwarsa? A mu yanzu mun damu da mu sani Huzaifa ya ba mu labari muna ciki ko ba mu ciki? Dan ba mu ciki. Amma wai ne yasa Umar ke tambayan Huzaifa, Huzaifa wai ina ciki ko ba na cikin su? A dai a da dalili. Shi Umar bai sani ba in yana ciki ko baya ciki. Matsala ne da ya shafe shi kai tsaye. Wani gungun munafukan Allah ne. In ba ka cikin su har sai ka tambayi wani da ba ka labarin ba ka ciki. A'a, ashe wannan tambaya da Umar bin Khattab ke yawan kararawa Huzaifa dalili ne akan Umar yana ciki. Abin da yake so ya sani, Huzaifa ya san da haka ko bai yana cikin shakka daga rabbin an san shi ko ba san shi. Kada ya fallasa kai ne ya zama a riga san shi ba. Dan haka kullum ya ga Huzaifa zai ya Huzaifa, wayannan munafukan da Annabi ya baka labari ina ciki. Me ya naka Umar in ba ka ciki? Kwamitin ta cewa ne, an ce akwai gungun masu laifi. Kai ba ka yi laifi ba, sai ka dinga samun shugaban kwamitin kana ce mai wai kana neman labarin ka san kuma da labarin abubuwa. Wai wannan mutanen da ake nema masu laifi ni ba na ciki, kana kai da ba na ciki. Dan haka wannan tambaya da Umar bin Khattab ke ma Huzaifa dalili ne akan yana daga cikin su. A gaba za mu tabbatar da haka a littattafan sunna da shi a in Allah ya yarda. Bayan wannan mutane suka zana sun ambaci cewa akwai Abdullahi bin Ubay, sun manta ne wurin muhawara rufe asirin wayannan maƙiya Allah, idon Ibn Qayyim suka rufe, idon Suyuti suka rufe, suka saka Abdullahi bin Ubay Daga waɗanda suke muhawala kashe manzon Allah, dan shi munafikin ansaru ne, shi munafiki na Quraishu radiyallahu anhu ake kiransa. In ka ji ana kakaki ana munafiki ne fa ansari ne. Amma manyan munafikan na Quraishu su daraja ya musu. Sun manta da cewa Abdullahi bin Ubay bai je yaƙin Tabuka ba. Billahi alaikum, kaka an kai kuma an kai waƙi an da shi. Wani takwali ne wanda bai san cewa Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Ubay bai je yaƙin Tabuka ba? To tun da dawowa daga yaƙin Tabuka ne, kaka an kuma shiga adadin wanda ke yunkurin cikin manzo Allah. A'a, kawai dai an yana shi. Tun da shi munafiki ne na ansaru. Wayannan mayan munafikai da mafi da mai na cikin Quraishu su ba a taɓa su, dan haka an mai gurbin su da kowa yadda wa Abdullahi bin Ubay dan a kada sunan ɗaya, a haɗa lisani, a haɗa lisani, sai suka ruke suka zo da wanda bai je wannan yaƙin ba. Dan haka wannan baya daga cikin waɗannan mutanen bai je yaƙin ba. Sannan Sa'ad bin Abi Sarah, Sa'ad bin Abi Sarah yayin musulunci bai barshi ba, waye shi? Su zo su faɗa mana waye wannan sahabi. Duk wannan ayin gizo ake so a yi da maguɗi da coge dan ne a ɓadda sunayen munafukai na hakika. Abul Amir, wanda wayannan malamai suka zana, ya fita zuwa Makka, daga Makka ya tafi Da'iba, daga Da'iba ya tafi Sham, ya mutu yana korarre, ba da shi aka yi yaƙin Tabuka ba. Billahi alaikum, a ina Ibn Qayyim da Suyuti suka samo cewa wannan mutumin yana cikin wa'in suke yunkurin kashe manzon Allah? Sai ɗauka alhaki. Sannan a cikin jirgin wayannan sunaye akwai Jallatu. Jallatu, in mun koma Usudul Gaba, juz'i na 1, shafi takarda na 292, za mu samu Ibn Asir ya tabbatar da wa Jallatu bai je yaƙin Badar, ko bai je yaƙin ne Tabuka ba. To tun da bai je Tabuka ba, ya aka yi kuma dawowa daga yaƙin Tabuka ya yi yunkurin kashe Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam? Wali aka kawo mana da jalabi. Mun ji yadda aka dinga nuku-nuku da sunayen waɗannan munafukai. Wannan ya nuna ɓoye sunayensu da maluman tarihi da marwaita suka yi ya nuna cewa mutanen sanannu ne, masu girma ne, ishtihar ɗinsu al'amari ne mai haɗari wanda yana kawo mafsada. Saboda haka aka dinga wasan kura da sunayen, aka dinga tawuliliya da nuku-nuku da sunayen waɗannan mutanen. Mai Almuna a juz'i na 10, shafin takarda na 555, ya ambace su daga Ɗabari, ya naƙalo labarin daga Ɗabari, ya ce waɗannan mutanen da suke muhawarar shi manzan Allah su ne Mut'im bin Bashir da Wadi'atu bin Sabit bin Nabta bin Haris da Al-Haris bin Yazid al-Ta'i da Aus bin Qais da Haris bin Suwaid da Sa'ad bin Zurara da Qais bin Qamar da Suwaid bin Jarish min Bani Qabla da Qais bin Amru bin Sahal da Zaid bin Latif da Sulalat bin Hammam, wa'annan yake daga kabilan Bani Qainuqa. Haka Ibn Kasir shi ma ya zo da su a tafsiri ɗinsa, juz'i na 2, shafin takarda 373. Wannan gungun shi ma akwai coge a wa'annan mutanen da aka zana. Aus bin Qais.
Su na rijal ne shi ko mai Almunar, mun ji magana mu daga abin da Ibn Qayyim ya faɗa da Suyuti. To shi ko mai Almunar, wannan jerin mazajen daga cikin su akwai Auf bin Qais. Wannan Auf bin Qais yana daga waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba. Wannan ya zo a Durrul Mansur a juz'i na 3 shafin takarda 247, ya tabbatar da wannan sahabin bai je yaƙin Tabuka ba. Wanda bai je yaƙin Tabuka ba, ya an kai hanyar dawowa yayi an kai kuma yunkurin kitsa kashe manzon Allah da shi. Ku kawo mana wuri wani wani shi ba shi ba ne, wannan ƙarya kuke yi. Waɗannan abin da za mu yi la'akari da shi magana na biyu, waɗanda suke yunƙurin fatan ga manzo Allah sallallahu alaihi dole zan wasu mutane ne masu waɗanda suke abin nuni da ya a cikin al'umma, ba banzayen gari ba, ba na ƙarshen lamba a cikin sahabbai ba, dole na gaba gaba ne waɗanda ke ganin suna iya hawa mimbarin manzon Allah. Miye maslaha banzan gari ya kashe mutum mai girma kamar Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ali? Me maslaha sa a haka? A'a, waɗanda ke cin duka dige shi, waɗanda bokaye suka faɗa musu cewa bayansa za su zama wa khulafa, su ne ke ƙoƙarin gaggauta kai Annabi Rahama gun Allah subhanahu wataala. Ɓoye sunayen su nan da ake kai dalili ne akan cewa lalle mutanen nan an san su. Illa ba a shirye a sanar da al'umma su waye ba wa'annan mutanen. Ba a shirye haka ba ne. Ba a shirye a sanar da al'umma su waye wa'annan mutanen, ba a buƙatan a sanar da al'umma ne. Ba a buƙatan. Dan me? Mutane ne masu kima, mutane ne masu girma, mutane ne masu daraja, waɗanda shahara yana rusa abubuwa da yawan gaske waɗanda al'umma aka gina al'umma a kai. Ake ma an riga a wasu tikitin shiga aljanna tun duniya. An ce Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya mutu bushara da cewa su ɗan aljanna ne. Waɗansu ma da su aka yi Badar, kuma Allah ya yi aya a kansu ya ce ku aikata abin ku ga dama, na yafe muku. Lalle ku san aikata abin ku ga dama. Ala ayi hal. Wa'annan munafukai ba wanda zai iya tsayuwa ga wannan aiki ya kitsa wannan aika-aika sai wanda wannan mutumin yana da wata manufa, wani hadafi da yake so ya cimma, kuma mutum ne wanda yana da haɗari, yana da girma a cikin wannan al'umma, wanda yana ganin cewa yana iya hawan mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ire-iren wayannan mutane da aka faɗa muna da majahulai da waɗanda ba a yi waƙi'an da su ba, ta ƙaƙa ne za su tsayu da irin wannan aiki babba mai haɗari na kashe shugaban halittar Allah da wani dalili? Ɗauka suna gaba da shi. To in suna gaba da shi, ɗaukan wannan haɗari abu ne mai sauƙi da ƙaramin mutum haka? A'a, dole sai manyan munafukai. Kuma wayannan manyan munafukan na Quraishi, waɗanda suka yi jayayya da Ansar akan matsayin manzala sallallahu alaihi. Amma duk a cikin wannan al'amari siyasa bata bar Ansaru ba sai da ta zalunce su, ta ɗauko jarimar da asaliyan wanda suka ta Quraishi ne, an ka ɗora shi a bisa wuyan Ansar. Da haka in kana jin maganar munafukai, dole munafiki da an zake ana magana kai ne ba an sare, amma munafiki a cikin Quraish za ga ana rufa rufa a sha'aninsa, ana rufa rufa a sha'aninsa. Idan wannan saɓanin da wannan ruwa ruwa da ake yi ya nuna manyan mutane ne kuma sanannu ne. Hatta a janibin Shi'a Akwai maluman da suka nakalo sunayensu ta fuskan saka yawa domin da iya wanda Allah faɗin sunayensu a wannan lokaci yana iya tayar da dajja idan Aisha su motsa da dinga hauka. Misali, a cikin asirar na Ibn Yunus al-Amri al-Bayadi, wanda ya wafati shekara 877, a juz'i na uku na wannan littafin, littafin takarda na 44, a cikin mukan ansar ya ce hum 14, hum 14, su 14 ne. Sai ce warawahu Jabir an Baqir alaihi salam. Jabir ya ruwaita daga Baqir alaihi salam, wa qadda minhu, yalli ta ba daga cikin su Aba Surur wa Aba Dawahi wa Aba Ma'azi wa bin Auf wa Sa'adan wa Aba Sufyan wa ibn wa Fi'l wa Fa'il wa Mughira bin Shu'ba wa Aba al-A'war Salami wa Aba al-Qatada al-Ansari. A haka idan muke iya gane suwaye ma'ani a cikin wannan jumlan sunaye waɗanda sun ta haɗa da Abu Surur, Abu Dawahi, Abul Ma'azi, muna gane Ibn Auf, muna gane Sa'ad, muna gane Abu Sufyan, muna gane ɗansa, waye Bi'ilu, waye Ba'ilu, mun san Mughira bin Shu'ba, mun san Abu Awal Salami, mun san Abu Qatada al-Ansari. Amma misali irin waɗannan su Abu Surur da Abu Dawahi da Abu Ma'azi suwaye? Ku raka ni da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu ji bakin zaren a duniyar suna da Shi'a, mu faɗi waɗanda suka yi yunƙuri kashe Annabi Rahama sallallahu alaihi. Idan haka ya tabbata, mai mamaki ba zai yi mamaki ba yanzu yi mamaki akan sun shaƙi annabin Allah guba a Madina. Domin mas'ala ne da suka taɓa gwadawa a baya, idan sun gwada annabi ya tabbatar kai ne, kuma ya tabbata Huzaifa bai yi wa Abubakar sallah ba ba ce ne. Kuma an ce ma'auni wa'inda bai zo ma sallah ba suna daga cikin wa'innan mutane. Da haka a ce wannan ruba-ruban har a janibin turafi Shi'a sun faɗi sunaye wa'insu akan fuskar ne da iya. Ba su fayyace sunayensu ba. Allahumma sai irin sharhun Rafida al'allama al-Majlisi ya kururuta sunayensu wa'inda yana yiwa gobe idan Allah ya rai a zaman da za mu yi na gaba za mu kawo inda aka kama sunayensu a turasin sunna da turasin Shi'a, kuma mu tabbatar da cewa maganar tabbata ce. In haka ya tabbata, to kar ka yi mamaki in muka zo inda suka tura wa annabin rahama guba, ka san cewa sun gwada yunkurin jefo shi akan Aqaba. Idan tsari ne a jiyayye sun dukuba sai sun ga ƙarshe ko sai sun ga bayan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Saboda haka ba mamaki in muka kai a wannan gaba daga wannan mawqifin namu na wannan waƙi'a ta Aqaba, daga nan za ka ɗebe kwaikwanto akan mutanen sun aikata aiki. Saboda haka da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu zaƙalo wa'innan sunaye a san suwaye ne na munafukan wa'inda ya zo a cikin Muslim, annabi yake cewa a cikin sahabbansa akwai mutane 12 waɗanda waɗannan mutane munafukai ba za su shiga aljanna ba har sai in igiya Wannan jirgin igiya ta ɗane jirgin ruwa, sai in za ka shiga kafa allu to za su shiga aljanna. Amma kuma al'umma cikin aljanna, aljanna ne. Allah yana cewa ai kuma ra'aytul jannatin na'im kalla ya zai yaka kayan ku ne ku jero wa'in jerin munafukai makiya amirul mu'minin ali makiya manzon Allah maka zama da mazara kuma da gida aljanna ko ku ce ko an ce muku aljanna otal ce da fasiki da mumini ke iya biyan kuɗi ya kwana, aljanna ma haka take? Ko Allah ya ba ku dama ku raba mai aljannan sani? Saka wannan gungun munafukan asaliyan su Quraishi ne, wa'anda suka kitsa Quraishi ne, amma an samu rufa-rufa wajen ayyana sunayensu da fito da su, kuma da inayan Allah za mu tabbatar da cewa su ɗin insha Allah, in Allah ya ninke kirin kwanuka za mu tabbatar da haka da ikon Allah subhanahu wata'ala. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, tambayan da Umar bin Al-Khattab yake yawan yi ma Huzaifa dalili ne akan Umar yana daga cikin wayannan tawaga ta munafukai waɗanda suka yi yunkurin kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Domin inda Umar bin Al-Khattab baya daga ciki, me yake da kullun ya haɗu da Huzaifa yana tambayan Huzaifa cewa baya daga cikin munafikan da Annabi ya magana? Umar in ba ka ciki baka sani bane, idan ba ka shiga gungun na kisa na kashe manzon Allah ba haka ba, kai ba ka sani ba ka shiga ba. Me yasa sauran sahabban ba su damu ba? Ba da su aka yi ba. Me yasa Umar ya damu? Da shi aka yi, amma yana kan zato. Huzaifa ya sani ko bai sani ba? In Huzaifa ya sani, wallahi alkiyama Huzaifa za ta tashi, wallahi zai kai shi inda Allah za a rubuta Huzaifa. Saboda haka Umar bin Khattab ya dinga tambayan Huzaifa su bin Yaman, shi ko Huzaifa yana kare kimansa, yana kare mutuncinsa, yana kare rayuwarsa, sai ya ce ma Umar bayan gaban daga kowa a wuta wuri. Saboda jiran da ya san cewa shi ɗin nan annabi ya faɗa mai barkai na ma gane ka ayran nan, wallahi kawai zai faɗa gane zai fi ƙarƙashin ƙasa ɗan ma iyar kasan ɗan ma fiye yake ma mugayen tantirai zai fita ƙarƙashin ƙasa ya halakar da shi. To wannan yasa Huzaifa ya dinga noƙe-noƙe ga Umar haka ya fito mafili, amma mu muna iya gane haka. Domin in Umar baya da shi da mai damuwa da kullum yana tambaya a faɗa mai yana ko bai ci. Gungun masu laifi wanda ɗaya yana wanda kuma ba shi aiki ya yi kowa zan gane na magana gane na wani sai na dinga tambayar mutane ina fashi ko ba na fashi. Zani na san ba na yi. To ina na wai na tambayar mutane, kada tambayar mutane wala ina fashi malam ko ba na fashi, kada fashi ke. Wannan yasa Umar bin Khattab yake so ya sani shin Huzaifa ya san da shi ko da sani ba. Huzaifa ya gane haka da Umar bin Khattab ya dinga noke masa akan wannan tambaya da yake masa, bai ba shi amsa ba. Saboda haka insha Allah za mu buɗe layi kamar minti 30 ko akwai wanda za su yi mudakala a cikin
The Bluetooth device is ready to pair.
wannan karatun da muka yi insha Allah.
The Bluetooth device is connected successfully.
Sai ya zama cewa ko akwai tambaya ko wani mudakala, in Allah ya yarda daga yanzu za mu iya cewa layi yana buɗe, insha Allah ana iya ai kira da ina ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Na insha Allah. To daga yanzu ne insha Allah layi yana buɗe, za mu iya karɓar mudakala ɗin wanda yake da buƙatar haka ko wa'in tambayoyi, insha Allah wa'in muke iya ansa za mu amsa da ina Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya kawo.
Tabbatar da cewa waɗannan mutane, duk da wannan al'umma ta kafe a wajen ƙaddasa ta da girmama waɗannan mutane, lalle waɗannan mutane gungu ne na maƙiya Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ga kamar zafi yana da matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kamar sabis yana da matsala. Sai dai za mu ci gaba da sake muhawala ko a ci gaba da sake gwadawa ko Allah subhanahu wata'ala ya sa hanyar ya iya samu. Na'am. Idan wannan ya tabbata, kamar yadda muka yi magana cewa waɗanda suka kitsa wannan hari da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a su ne waɗanda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya Allah. Assalamu alaikum. Sabis ɗin yau sai a hankali kenan. Akwai matsalar sabis sosai, tana iya yi. Yalla kiran ba zai iya yiwuwa ba tunda ba ma ji. Kira yana shigowa amma kuma lokacin da aka ɗauka sautin baya fita. Wa'annan daga sha'anin yanayin sabis ɗin yana da matsala sosai. Ana ma yin sa'a da yake iya ba mu dama har ma muna yin karatu yanzu baya tsinkewa. A baya yana ba da wahala sosan gaske, da biya da aka so a ma yi karatu a haka za ga ba zai yi ba. Saboda haka ba mu sani ba ko yadda yanayin yanayin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, ba ma jin ka. Ba ma jin ka. Assalamu alaikum. Zai yi muna wahala yau gaskiya a wannan matsalar da muka fuskanta haka. Zai yi wahala yadda mu iya ansa ko kuma mu iya ansa tambayoyi din. Domin lalle akwai mushkila sosan gaske wadda sauti mai kira din baya fita. Kaga tun da sautin baya fita, buƙata kuma ba zai biya ba haka ɗin, tun da dai ba a ji me ya faɗa ba. Kuma duka waɗannan tana iya yiwuwa mushkilolin daga kuma wani ɓangare ne inda ba ma tsammani. Amma dai iya tunanina a abubuwan tsaftace, na fi ganin cewa matsala ne na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da za mu haƙura da kira ɗin nan. Ba mu sani ba ko sha'anin shi NPC ɗin da ko speaker da ake muke amfani da ita ne ko dai abin haliyan da ban iya gano ne wannan mushkila ɗin ba. Saboda haka ba ma ji jama'a muna tana iya yiwuwa yadda zuwa gobe mu warware matsala ɗin in Allah ya yarda. Ila al'an da gaskiya ban iya gano ne mushkilan wannan matsala ɗin ba. Da wannan nake shago da wali hada sallallahu alaihi wa lakum inna qawli tadhkira faman sha'a fadla rabbi sabila. Akhukum fil islam Isma'il.